Baba Suda, Sarkin Labari.
Mura ta zama anko yanzu yayin take yi.
Ai na gaya maka, na ce maka mura nake. Ita ce ma ta riƙe min hanci da makogaro na gaba ɗaya. Tun shekaran jiya nake fama da ita.
To kuma gashi idan ka sha magani kaɗan ba ta ji, don wani ya ƙi sha ma da yawa kar a yi saɓi zarce.
Mutum ya fara jin kamar irin yanayi na maye.
To yanzu yaya kenan tunda dai shi farfesun kawunan awaki mai yaji baya ciwuwa an daɗe ba a haɗu ba saboda tsada, attaruhu ne kawai yake yin arha.
To a taru za ka ci? A taru kawai za ka ci ba ɗan nama?
To za dai mu ji ya za a rinƙa yi da wannan murar 'yar yayi. A hannu guda kuma rikicin soyayya ya kaure tsakanin wata mata da wata 'yar wasan Hausa akan wani ɗan shawalwalin matashi, wanda 'yar wasar Hausan ta riƙe mar wuta tana ta ɗora hotunansa da waƙar ƙauna a shafukan sada zumunta ta dage sai ta yi wuf da shi.
Gaskiya babu ɓoye-ɓoye, babu ƙarya. Ubangiji ya jarabce ni da sansa.
To matar dai ta yi dagiya wai ‘yar wasan Hausar bata isa ba, ta kwana biyu tana tsohuwar bazawara har da ‘ya'yanta guda huɗu ta ga ɗan shawalwali ta maƙale sai ta aure shi.
Eh to, gaskiya yaron ko da aure ne tsakanina da shi ba haramun ba ne.
To rikicin soyayyar akan ɗan shawalwalin matashin tsakanin waccan mata da wannan ‘yar wasan Hausar fa ya yi zafi har sun tafi kotu. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki ne yake muku lale marhabin ta cikin wani sabon shirin na Baba Suda a wannan rana ta Laraba ta bawa ranar samu, wadda gabanin mu kwance kullin rigizar rahotannin da shirin na Larabar ya samo domin ku. Ku zo mu fara yaya labulansa da karatun labarai a taƙaice.
Ofishin mataimakin gwamnan jihar Kano ya tabbatar da gano motar Toyota Hilux da aka sace a ranar Litinin 10 ga watan Nuwamban 2025 bayan binciken gaggawa da 'yan sanda suka gudanar. An gano motar ne a unguwa uku 'yan awaki da ke nan birnin Kano. Hukumar kwashe shara ta jihar Kano REMASAB ƙarƙashin jagorancin shugaban hukumar Dr. Muhammad S. Khalil ta ƙaddamar da aikin tsaftace gadojin da ke faɗin jihar Kano a ƙarƙashin babban shirin tsaftar muhalli na Operation Kano Tsaf, wanda ke nufin tabbatar da tsaftar birnin Kano da sauran sassan jihar. Majalisar Dokokin Jihar Kano ta amince da dokar kafa makarantar fasaha ta Polytechnic a garin Gaya. Wani mai sana'ar sayar da kekuna da ma gyaran su da ke unguwar Gidan Maza a nan Kano, Abdulgani Abdulkarim, ya ce sana'ar su ta sayar da kekuna ta ja baya a wannan lokaci sakamakon yadda aka samu karuwar ababen hawa. Yana mai cewa a baya lokacin da man fetur ya yi tashin gwauron zabi sun fi ciniki. Daga sashen labarai, Abdulkadir Muhammad Tukuntawa.
To yanzu kuma sai jakada Aminu Ahmad Abbas da zai karanto wasu daga cikin saƙonnin rayoyinku da kuka turo a kan jigon rahotanninmu na jiya, wanda ya kalli batun yanda wasu masu siyar da kayan kusa da baka ba sa kiyaye matakan tsafta sosai ake ci a samu damuwa.
Sakon farko ya fito daga Aisha Dauda, wacce ta ce, Baba Suda, gaskiya masu irin wannan sana'o'in ya kamata su ji tsoron Allah. Shi mai saye ba lalle ne ya gani ba, kuma in an siya ba batun wankewa, daga siye sai ci ko sha. Maman Yazid Nawara ta ce, ni dama na fi son duk irin waɗannan kayayyaki in yi da kaina, ban fiye son na siye ba, Allah da ya kyauta. Tabbas su da wannan haka yake, sai dai mu ce Allah ya ƙara kare mu, in ji saƙon Usman Ibrahim. Shi kuwa Sunusi Sani Dale ce gaskiya ne ana samun hakan, amma yanzu da ka ce su gyara sai su ji haushinka, su ma masu siyan da nasu laifin da suna gani ba za su yi magana. Sakon Awal Mai Shayi Ikara ya ce Baba Suda, tabbas hakan tana faruwa, addinin mu ma ya koyar mana da tsafta. Muna fatan masu irin wannan halin za su gyara, domin gyara kayanka ba zai taɓa zama sauke mu raba ba. Suleiman Yunusa Kibiya ce wato Baba Suda, a tsakanin tsiran da balangun in dai an gasa su sun gasu sosai, to a ci gaba da tafiya kawai. Da saƙon ɗan kibiyan Suleiman za mu karkare. Sauran ɗinki gare ka.
Jigon rahotanninmu a yau Zai kalli batun yanda sauyin yanayi ya sa mura ta koma anko, har wani yayin ta ma ake yi gida-gida, babu manya ba yara ba maza ba mata, wani ma idan ya yi ta ya warke sai ta dawo, ai ta face-face ana atishawa ana ɗan tari kuf-kuf.
Ai na gaya maka, na ce maka mura nake. Ita ce ma ta riƙe min hanci da makogwaro na gaba ɗaya. Tun shekaran jiya nake fama da ita. Yanayin garin ne, in rana ta yi sai a tafka rana. Da daddare kuma a ringa irin sanyi jeje ka mana wannan mura mai zafin tsiya, kuma ga ciwon kai ta sa maka ciwon kai.
Amma tana jin magani.
To ni dai tun shekaran jiya nake sha mata magani, ga shi har yanzu bata tsaya ba kuma bata lafa min ba.
To murar dai an yi ittifaƙin cewa ba saurin jin magani take ba, don idan ka sha kaɗan baya yi, shi ya sa ma ya ƙi sha da yawa kar a je a yi saɓi zarce. Tun da dai shi farfesun kawunan awaki mai yaji baya ciwuwa, an daɗe ba a haɗu ba saboda tsada, attaruhu ne kaɗai yake yin arha.
Kuma wannan tari in dai zaka zauna a hankali ka sha yadda bature ya ce ka sha, ko wannan na tsotson da wannan na sha da ruwan an ka sha ya wuce guda ɗaya, shi ma maye shi ma zai saka ka zama ɗan ƙwaya. In da da kuɗin ka je ka siyo naman kai a abbatuwa kai masa wannan farfesun da yaji, kana ci majina tana zuba, kan ka gama ci ma ta ma gudu babu ita.
Ga attaruhu nan yana arha.
To a taru zaka ci, a taru kawai zaka ci ba ɗan nama.
In ka ci ƙwaya biyu ko uku attaruhu.
To ai kuma na tashi kan hankalin kaina kenan.
To wata dai ta ce tafashen tafarnuwa da kajiji har da sauran kayan ƙanshi ta haɗa mata, sannan ta gumbuɗa mata barkono da yawa ta ta sissirɓa da zafi-zafi.
Ganja-ganja ne mata, billahi kaga kajiji, jarkanwa, tafarnuwa, zuma, ga barkono na saka yafi ƙarfin murar. Kashe gari na tashi wasai.
To ita kuwa wata dattijuwa fara ƙwaƙƙwara mai ganin gabanta ta ce ina ai ita kam Allah ya hore da bugen farfesun kawunan awakin ta ɗiba da shi ta rarake ta.
Ai to ai kaga shi ita rayuwa haka take, wasu suna kuka ne, wasu suna murna. Mu nan duk muna cikin godiyar Ubangiji.
Kun ci farfesun kan ragon?
Alhamdulillah, masha Allah.
An ce fa attaruhu ne kaɗai yake arha, amma kawunan awakin su tsada suke.
Eh to duk tsadar su kuma wanda Allah ya ce ya ci ai sai ya ci.
Baki tausaya musu ba da kika kama su?
A'a, suwa su awakin kuku suwa?
Kawunan awakin a tukunya.
Kuma dama to ai haka Allah ya yi su dan su shiga tukunyar.
To ko har na sauran kika haɗa duk kika fanshe musu wanda ba su ci ba?
Su wanda ba su ci ba ina masa fatan alkhairi, ina fatan su ma su ci.
To jami'in lafiya da ke asibitin kula da lafiya a matakin farko a ƙaramar hukumar Kumbotso, Abdulkadir Musa Magashi, ya faɗi me yasa murar ba ta jin magani take yin naci.
Daman muran tana ta'azzara ne a irin wannan yanayi saboda canjin yanayi wanda ana ƙura, ana hazo, kuma gari yana iska. Ana samun canji ne, shi kuma jiki kafin ya karɓi canjin to shine yake fama da irin wannan ɗan canje-canjen wanda tana bayuwa a rubuta mutum magunguna ko a bashi magani na mura. Akwai magungunan da ba za ka sha su ba lokacin da za ka yi tuƙi ko lokacin da za ka fita ko lokacin da za ka yi wani aiki, saboda yanayi za su iya saka bacci ko kuma gyangyaɗi ko kuma saka kamar mutum ya fara jin kamar irin yanayi na maye. Kuma rashin shan magani yadda ya kamata ko kuma mutum ya je ya dinga siyan magani ba tare da likita ba ne ko jami'an lafiya suka ba shi shawarar ya sayi maganin ba ko kuma ga yadda zai sha. Shi yake sa mutum yake yawan maimaita cutar tun ba mutuwa take gabaki ɗaya ba sai ta dawo.
To me ya kamata yanzu a yi mata kenan?
Akwai matakin kariya da za ka yi amfani da takunkumi, face mask kenan, ka rufe hancinka da bakinka, sannan za ka kula da environment ɗinka, muhallinka da kuma yanayin kwanciyarka da kuma yanayin wanka. Ba ko da yaushe ake son ka zuba kanka ko jikinka ruwan sanyi ba.
To labarin dai shine jigon rahotannin nama a yau, wanda za ku iya aiko mana da ra'ayoyinku a kansa ta shafinmu na Facebook, Dala FM Kano, idan kun je za ku tarar da shi a wallafe. Har ma jakada Ahmad Garzali Yakubu ya gano yadda Mutane suka yi muhawara a kai.
Za mu fara da ra'ayin Ibrahim Yusuf Abubakar, ya ce Baba Suda, a yanzu dabara da talaka ke yi ita ce kawai sirace da ruwan ɗumi da man zafi na kwana 3 safiya da maraice. Yasira Sani cewa ta yi mura aina ya kai season 5, na ci nama a ƙarshe aka agaza min da kaza, amma yanzu alhamdulillahi da sauƙi. Abu Abdullahi Yakubu Sharaɗa dariya ya bushe da ita, ya ce kai dai bari kawai su da ni kaina har gajiya na yi da shan magani, ƙarshe haƙura na yi na samo face mask kawai wallahi. Daga nan sai doɗe hancinsa. Nura Ali ɗan mutan Warure ya ce idan kana mura sannan baka da kuɗin magani, ga fa'ida: ka tafasa ruwa lokacin da yake tafasa akan wuta, sai ka saka fuskarka ka dinga shakar wannan tiririn ta baki da hancinka. Allah dai inganta mana lafiya, amin. Abba Jesin inda bai ce ai ta mura ta fi jin magani idan aka tauna citta, sannan kuma da yawan shan shayi mai zafi kamar yadda Baba Gaza ke yi. Cewar matashin. Sai dai Musa Rafin Kuka na ganin har ya gaji da shan magani, ya zuba sarauta Allah idanu ya ga yadda za ta kaya da shi. Da zifi Sani Sale Dausayi, da ra'ayinka zamu karkare, kace ni kaina ina cikinta kane kane, amma da sauƙi don har kasuwa nake zuwa yanzu. Masu sun tafka muhawara akan wannan maudu'i na wannan rana, domin dai abin da ke ciwo al'umma tuwa ƙwarya kenan, kuma abin da za mu iya ɗauka kenan, amma dai gare ka sauran ɗinki.
To me dala ba fallasa ba tambaya, ko kwanan nan da ka shigo da shi lokacin kai ma kana muran farfesun ne a cikinsa, don na ga yanzu ka samu lafiya ka daina face-facen kai ma. Duk yadda aka yi kai ma da shi kararake ta, don ba ka gyangyaɗi a ofis bare a ce ko kai ma irin wancan ɗin ka sha kai saɓi zarcen. To ke mura as-as mu mun yi ta mu karki dawo mana nan. To a nan kuma wani rikicin soyayya ne ya kaure tsakanin wata mata da wata ‘yar wasan Hausa akan wani ɗan shawalwalin matashi da ‘yar wasan Hausan ta riƙe marubuta tana ta ɗora hotunansa da waƙar soyayya a shafukan sada zumunta wai sai ta yi wuf da shi. Ita kuma matar ta yi dagiya wai bata isa ba. A hakan ta kwana biyu tana tsohuwar bazawara har da ‘ya'yanta guda huɗu ta ga ɗan shawalwalin ɗanta ta maƙale sai ta aura? To daga yanzu ba ita ba shi, kar ta ƙara kula mata ɗa, haka kawai ta je ta ɓata mata shi tun bai tafasa ba ta je ta sa ya ƙone. Dan ma dai ita matar ba te magana ba, amma dai ita bazawarar ‘yar wasan Hausar ta tabbatar da zancen.
Wai ai zan lalata mata ɗa, zan ɓata shi, bai dace ba. Akan posting ɗin hoton ɗanta ba na ɓatanci ba, waƙa ce ta soyayya, amma gaskiya babu ɓoye ɓoye babu ƙarya. Ubangiji ya jarabce ni da sansa.
Kina da yara?
Ina da yara huɗu.
Ita ta farkon ta kai shekara nawa?
Ta farkon gaskiya ta kai 15.
Shi wai yaron sa'an aurenki ne?
Eh to gaskiya yaron ko da aure ne tsakanina da shi ba haramun bane.
To a wannan karan dai ɗan shawalwalin matashin ɗan waccan matar baya gari sai mahaifiyar tasa ta hangi hotunansa, ita ‘yar wasan Hausan tana ta yaɗa su a shafukan sada zumunta sun ɗauke shi a tare ga ta gashi. Har ma tana goyawa da waƙoƙin soyayya wai "I love you ɗan shawalwali sai na aure ka." Ai kuwa sai kawai rikici ya kaure tsakanin mahaifiyar tasa da ‘yar wasan Hausar mai san ta auri ɗan shawalwalin. Har ma aka yi zargin ta gaya wa mahaifiyar baƙaƙen maganganu masu zafi marasa daɗin ji. Shi yasa ita kuma ta kai ta kotu da tuhumar ɓata mata suna, kuma ba te musu ba tun da ma an yi rikodin. Don haka kotun ta shari'ar Musulunci da ke shalkwatar hukumar Hizba ƙarƙashin mai shari'a Malam Sani Tanimu Sani Hausawa ta ce to wata 6 ko ta biya zaɓin tara ta ₦40,000, ta kuma biya tarar ta tafiyar ta abinta, amma fa sai dai ta ce ita yanzu ma ta fara ƙaunar ɗanta.
Dan ba laifin gulab ba ne, laifin batir ne. Soyayyar ɗan nata ce ta kama mata tantanin maƙwallatan ta ta ƙaunar ita ma. Kuma kar a ganta ƙatuwa da ‘ya'ya guda huɗu, to garin jiki ne kawai da auren wuri, ita ma ai yarinya ce.
Eh to, ni gaskiya yanzu ina da shekara 28. Kawai auren wuri ne da aka mini, ina da shekara 15 aka mini aure.
A nan Kano?
Ba a Kano ba gaskiya, a cikin Gombe ne.
Ke 'yar ina ce?
Ni 'yar cikin Gombe ce.
Me ya kawo ki Kano?
Harkar industry Kannywood, sana'ar fim nake a Kano. Ban taɓa jin Allah zai jarabce ni da son ɗan nan ba ko na sakan ɗaya. Sai na ji kuma Ubangiji ya jarabce ni da son sa. Dan Allah duk wanda ya ci karo da wannan magana ya taya ni addu'a. Allah ya cire min son ɗanta a cikin rayuwata albarkacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam.
Yanzu akwai shi ɗin kenan sa.
Gaskiya ina jin shi a cikin raina. Kaga duk wannan abin da suka mun, wallahi ban ga laifin shi ba ko ɗaya.
Har yanzu shi ba shi da laifi a gurin?
Ba shi da laifi.
Duk da haka in Allah ya tabbatar kina ga za a iya aure?
Eh to, in Allah ya tabbatar za a iya yi. Idan kuma Allah bai tabbatar ba, ina roƙon Ubangiji ya cire min sansa da ya jarabce ni.
So bai san wata kara ba, ba zai yi raga wa kowa ba, kullum tanadin kushewa yake. Baka yi ba ka gane soya yake.
To mu ma muna taya ki addu'ar Allah ya cire miki ƙaunar tasa, amin. To baki ɗaya kuma da haka ne za mu naɗe tabarmar shirin na wannan rana. Aminu Ahmad Abbas ne jami'in da ya ɗawainiyar sada ni da ku, sai abokan aiki ‘yan biyar sarakan zazu har da taimakon Mu'azu Musa Ibrahim. Ni kuma Ibrahim Abdullahi Soron Ɗinki, nake mana fatan saduwar alkhairi, na bar ku lafiya, wassalamu alaikum.